أو تسقط السماء.
Aw tusqita as-samaa alaina kisafan, ko kuma ka yanko mana wani yankin sama akan mu ya faɗo mana, kama za'amta kenan. Aw tusqita as-samaa alaina, haka ne?
كسفا.
Kisafan.
أو تأتي.
Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, ko ka sa ya sama ta yanko ta faɗo mana ta danne mu, ko kuma kawai ma kamar da bi gabaki ɗaya. Aw ta'tiya billahi, ko ku taho tare da Allah, wal mala'ikati, da mala'iku, ƙabilan, ku zo tare. Ba wai a'a kai ka zo daga baya su zo ba, ko su zo su ga su riga ka ba, tare muke so mu gan ku a sahu tare. Ƙarshe suka ce au yakuna laka baitun min zukhrufin, ko kuma ya zamanto mu ga an gina maka gida na zinari, aw tarqa fis sama. In ma haka bai yiwu ba, to mu ga muna tsaye muna taron nan, mu ga tap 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 mu ga hau sama. To ba wai hawa saman mu ga kamule ba ne ma, duk da haka walan nu'mina liruqiyika, bayan kawo ma ba za mu yadda ba, hatta tunazzila alaina kitaban naqra, har sai muna tsaye mu ga ka tab tab ka sake saukowa da wani littafi a hannunka wanda za mu zo mu karanta. Allah ka duba original da Allah ya tashi ba su amsa duk tambayoyin nan, qul subhana rabbi, sai ce ka ce musu tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, hal kuntu illa basharar rasula, ai ni ba kowa ba ne face mutum. Kaga ya ce musu bashar, ya tabbatar musu da bashariya, kamar yadda suke cewa annabi ba mutum ba ne. Qur'ani ya ce ni ba musu da littafi da za su karanta, ko kuma ya zamanto yana da lambu na dabino da inabi, kuma lambu na dabino da inabin nan su ringa bubbugo da ruwa a cikinsu, ko kuma ya sa yankin sama ta yanko ta danne.
ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Sai Allah ya ba da amsa, amsan da malai bayar kenan. Duk wannan challenge da suka kama Annabi sallama, ba wai Allah ba zai iya yi ba ne, zai yi fiye da haka. Amma abin da yasa ba zai musu ba, na farko saboda an yi ma wasu wanda gabaninsu sun ga abun ya an musu sun gani. A ayan da har ma zai jawo aya ƙarshe za a gaya mana misalin ɗaya daga cikin abin da aka yi. Allah ya musu, sun buƙaci cewa lallai in an yi za mu yi imani, sai kuma aka yin, sai ko ba su yi imani ba. Shi kuma Allah yana da sharaɗi da doka da ƙa'ida. Idan ka ce in kai aka yi za ka yi, sai aka yi, in ba ka yi ba to zai ma hukunci. To Allah kuma sai ga akwai wata rai guda ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa Allah yake jin nauyin su, bal nauyin wanda ke cikin su, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ba zai so ya kife su ba. Shi yasa ce ba ma za a fara ba. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwaluna, ko? Allah ya ce ba abin da ya hana mu mu saukar da duk waɗannan ababe da suka buƙata sai kasantuwar mushrikan farko da suka zo kafin su, su ma an saukar musu da suka buƙata kuma sun kareta. Sai Allah ya ce wa ataina samudan naqata mubsiratan, haka ne?
Na'am.
Muka ba ma samudawa, mutanen Annabi Salihu, raƙuma. Ai haka suka buƙata, suka ce muna so a wannan dutsen yanzu nan raƙuma ta fito, kuma ya ta fito ma da ƴarta. Allah ya haka ko bai haka ba? Yayi. Sai ga ko dutse ta tsage, sai ga ko raƙuma ta fito. Aka samu su sharuɗa: tana da ran shan ruwa, kuna da ran shan ruwa, kada ku cutar da ita.
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Aga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hadhihi naqa, wannan fa ita ce raƙuman da kuka buƙata, laha shirbun, akwai ran shan ruwanta na daban, walakum shirbu yawmin ma'lum, ko kuma kuna da ran shan ruwan ku sananne, an raba ran shan ruwa, amma sharadi shine kada fa ku cutar da ita da wani cutarwa.
Ballantana azaba mai girma ya cin muku. Ƙarshe kuwa fa'aqarun naqata, sai suka soke ta. Suka ce a dai kawai kullum a ce mun jira ta sha ruwa ta bamu. Kawai ka samu wani mujrimi kawai je ya soke ta abinsa.
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Allah ya saka alkhairi. Wannan shine sakamakon su na kashe raƙuma da suka yi. To Allah ya ce baya so a je wannan matakin ne. Shi yasa duk bukatun su ba wai dan ba za a iya ba, sai dan ba a so a halakar da su. Shi yasa ba a cika musu ba. To Allah subhanahu wata'ala yake magana, sai ya ba su amsa, amsan da ta zamto cewa ga dume hankali ya kamata ya faɗaka, ya san cewa soyayya ce ma gare shi ya buƙaci azaba ake kawo masa, saboda hala nan gaba zai yi tuntuntuni ya tuba. Kuma ko su mutanen Makka da ba a halakar da su ba, ai tunanin shine ba mamaki a cikinsu akwai tsatso za su su tuba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma abin da ya faru kenan. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a wannan aya cewa wa yaqulu aw yaquluna laula unzila alaihi ayatun min rabbi, me yasa ba a saukar masa da wata aya ba, bi ma'ana wata alama daga ubangijinsa. Faqul innamal ghaibu lillah, Allah ce kace musu ai ilimin gaibi na Allah ne. Fantaziru inni ma'akum minal muntazirina, kai dai mu yi dako tare da ku, za mu jira mu ga abin da zai same ku sakamakon ƙaryatawa da kuka yi. Shine fantaziru inni ma'akum minal muntazirin, ay in kuntum la tu'minuna bi hatta tushahidu ma sa'altum min nuzulil azab min nuzulil ayati al-muqtaraha fantaziru hukm Allah fi wa fikum. Mujira da ni da ku, mujira hukuncin Allah subhanahu wataala. Kuma ƙarshe Allah subhanahu wataala yayi hukuncin, shine a ɗaiɗaikunsu aka halakar da su, kuma za su je filin kiyama su tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala lallai shi ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kuma ko da ba wani dalili, ko da ba wata aya, zuwan annabin kaɗai aya ne, aihuwansa aya ne a gare su, amma da suna da hankali. To al'ada ce ta kafirai, a lokacin da Allah ya musu wata ni'ima sai su yi kuma makirci, su yi butulci. To shine bayan an zo an yi wannan magana, wanda suka buƙaci cewa a saukar da wata aya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, da suka ga cewa kuma ga amsan da aka ba su, to sai suka kuma sauya akala. To me Allah subhanahu wataala yake cewa? Idza azaqna an-nasa.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم، متاع الحياة الدنيا، ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya gaya mana al'adan kafirai na yin makirci a lokacin da suka samu ni'ima. Allah ya ce, wa idza azaqana an-nasa rahmatan, a lokacin da muka ɗanɗana wa mutane wata rahama, tausayi, min ba'di darra'a, bayan wata cutarwa ko kunci da suka samu kansu, kuma daga baya sai su ringa yin makirci ma ayoyinmu, sai su ringa yin makirci ma mu'jizozinmu ko kuma ma annabawanmu. Qulillahu asra'u makra. Allah ce ka gaya musu, Allah shi yafi saurin warware makirci. Allah yakan fara warware makircin ma kama ni'imar cewa ba daga Allah take ba, wani ne yayi ba Allah ba. Aw at-ta'n fiha wal imtihal fi daf'iha wat tanakkuri laha, ko kuma su ringa sukar abin, su ringa nuna cewa ma kamar abin ma cutarwa ne ma a gare su. Suna wasu dabarbaru don su nuna ma cewa kamar ba ni'imar aka Allah ya musu ba. Waɗannan abubuwa su ne ayyuka na mushrikai, na kafirai. Wa hakaza idza razaqa Allahu al-matara, haka ne idan Allah ya azurta ɗan adam da ruwa, su waɗannan mutane, qala al-insanu, sai ka ji mutum ya ce mutirna li'anna fi fasl al-amtari. Kai, ai wallahi August ya zo, shi yasa muke samun ruwa. Ba ka ki faɗa ba ne? Idan Allah ya ga dama ya saukar da damina, sai ka ji ana cewa a ai watan August watan ruwa. Yanzu kaga yin ruwan an jingina ma August, inda kuma wannan shirka ne, saboda aikin Allah ne ka jingina ma wani Allah subhanahu wata'ala. Aw li anna al-kawkab al-fulani tala'a, ko kuma kaji an ce ai saboda tauraruwa kaza ce ta fito, shi yasa idan tauraruwa kaza ta fito ta ɓangare kaza, to za a dinga samun ruwa. Yanzu ka nuna cewa tauraruwa ita take ruwa. Shi yasa wata sallama yake ce musu, bayi sukan waye gari gida biyu ne, wasu masu imani, wasu kafirai. Duk wanda aka yi ruwa suka ce an mana ruwa ne saboda falalar Allah da rahamarsa, to wannan su ne suka yi imani da Allah, suka kafirce ma taurari. Amma wanda suka ce an mana ruwa ne saboda tauraruwa kaza, to su suka yi imani da tauraro, suka kafirce ma Allah subhanahu wataala. To wannan ɗabi'a ce ta yawancin mutane. Hakanan wa idza naja min makruhin aw shiddatin, idan mutum ya samu ya tsira daga wani abin ki ko tsanani, qala, sai ka ji na cewa najautu sudfa, ai wallahi kwatsam kawai hinaji kawai na tsira, kwatsam wai ya tsira, ba kawai Allah ya tsiratar da shi ba, kai na sha da kyar, haka ake faɗa, da kyar na sha, ba wai da kyar Allah ya tsiratar da ni ba. Kaga yana mai da abun kansa. Wa idza najaha fi mashru'in ma nasaba najaha ila tafawwuqihi wa maharatihi wa dhaka'ihi. Haka nan idan ya nasara akan wani abu, sai kaga ya sanya yana alakanta nasarar da ƙwarewansa da jajircewansa da kuma basirarsa. Yana cewa a ai mu ɗin nan sai a hankali, kan fa yana ja. Sai ka ji abin da zai gaya maka, kan fa na ja, ba wai Allah ya sa an ci ba, a'a. Duk waɗannan, wannan abin da ayan nan take gaya mana kenan. Walam yadhkur tawfiq Allah lahu, amma ba zai taɓa ambatan dacewan Allah gare shi ba, ba zai ce Allah ne ya datar da shi ba. Kama qala Qarun, kamar yadda dai Qarun ya faɗa, inna ma utitu ala, ai bi ma'ana yawa, inna ma utitu ala ilmin indi, ai wannan dukiyan an bani da ilimi na ne, ya san za a bani, eh, ya san za a bashi. Inna ma utitu ay almala ala ilmin indi. Wa idha rafa'a al-karba bi du'a'i nabiyyin, idan kuma Allah, aw idha rufi'a al-karbu bi du'a'i nabiyyin, Idan kuma Allah ya ɗauke wani kunci sakamakon addu'an wani annabi, lam yuqirru lahu bil fadli, ba za su tabbatar da cewa lallai annabin nan falalarsa ta kai falala har a sandiyan addu'ansa an yaye musu ba. Kama hadatha li mushriki makkata, kamar yadda ya faru da mushrikan Makka. An rawaito cewa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da fari ma mutanen Makka. Da ya saukar da fari kusan shekaru 7, 7 sinin kenan. To daga baya Allah sai musu rahama. Abin da ya faru shine Qurayshawa, anna Qurayshan lamma sta'saw ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama da'a alaihim. Lokacin su kunta samu annabi, sai annabi ya musu mummunan addu'a. Bisinina kasini sayyidina Yusuf, ya ce a ba su fari irin farin dai Annabi Yusuf. Fa asabahum qahtun wa jahadun, sai fari da kunci ya sauka musu, hatta akalul izama wal maitata min al jahdi. Saboda tsananin kunci da fari ya kai ma kashi suke ci, kashi da mushi haka daga suna ci saboda tsaban ba abinci. Wa hatta ja'ala ahaduhum aw ahaduhum yara ma bainahu wa bainas sama'i ka hay'ati ad-dukhani min al-ju'i. Saboda tsananin yunwa, idan mutum daga ido sai kamar hayaki ne a sama. Yunwa ya kai yunwa, yaga kamar hayaki ne kawai yake saukowa daga sama. Wanda ma suka ce dalilin sauka ayan nan kenan, fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin. Ku yi dako, kai dako ranan da sama za ta zo da hayaki wanda yake a fili, kowa zai gani. Yana daga cikin manya-manya alamun tashin kiyama, daga sama ta gimtse da hayaki. Yaghsha an-nasa hadha azabun alim. Hayakin za ta lulluɓe mutane. Allah kuma ya ce wannan hayakin azaba ne. Allah ta'ala ya tsare mu. Da suka ga fari ya kai fari, faja'a Abu Sufyan ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Muhammad. Sai Abu Sufyan ya zo wajen annabi ya ce, ya kai annabi Muhammad, innaka ji'ta ta'muruna bi silatir rahim, kullun kai kake cewa mu dinga sada zumunta. Wa inna qauman rubbama halaku, to mutanen nan fa zai fayyuwa fa a ce sun halaka fa saboda ba abinci. Fad'u Allah lahum, ka roƙa musu Allah mana a yaye wannan fari. Fada'a lahum, wani sallama sai roƙa musu Allah, fa kashafa Allahu anhum al'azab, sai Allah yaye musu wannan azaba. Wa mutiru, aka yi musu ruwa. Fa'adu ila halihim wa makrihim al-awwal, sai suka sake dawowa kuma halinsu da makircinsu na farko. Yat'anuna fi ayati Allah, suna sukan ayoyin Allah. Wa yu'aduna rasulahu sallallahu alaihi wasallam, suna ta gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yukadhibunahu, suna ƙaryata shi. To shine Allah sai musu martani, qulillahu asra'u makra, sai ce ai Allah shi yake gaggawan warware makirci. Ba dai an ba ku rahama kun dawo kuna makirci ba, to da sannu Allah zai warware makircin ku. Ay qul lahum ya Muhammad, inna Allah asra'u jaza'an lakum ala af'alikum qabla an tudabbiru maka'idakum li itfa'i nuril islam. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake saurin ba da sakamako na irin ayyukan da kuke na makirci don bishe hasken musulunci. Ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi yake muku jinkiri, wannan jinkiri hatta yadhunna adh-dhannu min al-mujrimin annahu laysa mu'adhab aw bi mu'adhabin wa innama huwa fi muhlatin thumma yu'khadhu ala ghirratin minhu. Ko kuma Allah yana musu jinkiri ne, a lokacin jinkirin nan sai ma shi wanda yake zaluncin sai ya zaton wai ba za a masa azaba ba. Yana cikin wannan Allah ya masa talala, kawai sai Allah sai kama shi a cikin gafala. Kawai kafin ya ankara kawai sai ya ji ana mai tambayoyi a kabari, babu halin koma baya. To Allah ya ce ku yi ta makircin ku, inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, manzanninmu suna nan suna naɗa suna rubuce abin da kuke na makirci. Ai innal hafazata aw al kataba min al mala'ikati al kirami yaktubuna jami'a ma taf'alunahu wa tudabbirunahu aw tukhattuna lahu. Mala'ikunmu suna nan suna bibiyan ku taki da taki, suna rubuce duk abin da kuke aikatawa kuma kuke tsarawa na makirci, kuke shirya ma annabi sallallahu alaihi wasallam makirci.
Wa yuhsunahu alaikum, kuma za su ƙididdige, Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙididdige wannan makirci, wannan rubutu za a taskance shi, za a ƙidanya shi, kuma a bijiro musu da shi ran gobe kiyama. Fayujazi kullum minkum ala aljalil wal haqir, Allah zai saka ma kowanne daga cikin ku akan ƙarami da babba. Wa fi hada dilalatun ala wal inayati wa adami khafa'i tadbirihim ala Allah ta'ala. Wannan yake na cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya kai makura ta wajen kiyayewa da ba da tsaro da kuma rashin ɓuya masa na abubuwa. Ba abin da ke ɓuya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi duk yawan mutanen duniya da al'adun duniya, duk makiri mai makirci ana rubutawa, kuma ba za a ƙara masa ba, za a rage masa. Kuma in yaje za a bijiro mai da su, kuma a bashi sakamako akan makircinsa. Allah ta'ala ya tsare mu da makirci. Shine Allah subhanahu wa ta'ala a aya ta gaba sai ya ce huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahr. Shine ko wanda yake tafiyar da ku fil barri, akan tudun ƙasa, wal bahari, da kuma cikin teku. Hatta idza kuntum fil fulki, har sai kun kasance a cikin jirgin ruwa, wa zaraina bihim birihin tayyiba, muka tafiyar da ku a cikin wannan jirgi tare da wani iska mai daɗi. Kana cikin teku, iska mai daɗi yana buga, kana shan sanyin teku. Wa farihu biha, suna ta kan farin ciki da wannan jirgin ruwa da suka shiga sakamakon iska mai sanyi da ke buga su. Ja'at harihun asifun, can kuma sai kawai wata iskan ta zo mai ƙarfi. Wa ja'ahumul mawju, sai kuma igiyar ruwa shi ma kuma ya taho, min kulli makanin, ta kowane sashi, kudu da arewa, gabar da yamma na teku. Wa dhannu annahum uhita bihim, sai su samu tabbacin cewa fa yau fa sun fa shiga an kewaye su, Allah fa ya ritsa su. To ana cikin haka, da'awu Allah mukhlisina lahu ad-dina, ko sai kuma su koma suna roƙon Allah, suna tsarkake masa ibada, suna tsantsanta masa ibada, sabanin mushrikan mu ne yanzu. A lokacin da suke kan ruwan nema za su ƙara shirka. Wani mushriki yake cewa suna tafiya a mota, kawai sai ga 'yan fashi, kawai suna harbin su, yana cewa "Inyas, Inyas", bullet ɗin kawai sai kakkaucewa suke yi. Yanzu Inyas da yake faɗa ne yasa bullet ɗin ba same shi ba. Yanzu wanda yi wannan, kai kana ganin zai me yake gaya ma almajiransa? Su kira Allah lokacin da ake harbi? Su kira Inyas. In sun kira Inyas, bullet zai kauce. To ko Inyas ne da kansa, in bullet ta zo ta fasa shi, ba wanda ke wallahi yayi kuskure shi Inyas nan ya zo ya ce wai shi ya fi ƙarfin bullet ta kama shi, zai sha mamaki. Wallahi zai sha mamaki. Ai maganin bullet, ka roki Allah ya saka da harbe ka kawai, in dai kana da hankali. Ya Allah, waɗannan mutane in mun fito, in sun yi yamma mu yi gabar kawai, ko kuma ka sa bindigan ta ki tashi. Amma ka ce wai za ka kira sunan wani, kayi ganganci, wallahi kayi ganganci. Wallahi ai bullet kisa yake yi, ba a ganganci ma irin wannan abun. Ka tsaya kana kiran wani ga mutuwa. Kuma wallahi da shi Inyas din ne, in ya shiga wannan halin, Allah zai kira. Wallahi Allah zai kira. Ya basu kawai a ruwa, bal ya basu alaka. Don haka Allah subhanahu wataala yake cewa sai su kirayi Allah suna masu kaɗaita Allah subhanahu wataala, har ma suna ƙarawa da magiya cewa la in anjaitana min hadhihi. Wallahi wannan ladin ai rantsuwa ne. Wallahi mun rantse, in har ka tseratar da mu daga wannan halin da muke ciki a cikin tekun nan, lanakunanna min ash-shakirina, wala za mu kasance daga cikin masu maka godiya, masu maka bauta kenan, za mu kasance masu imani da kai. Allah ya ce falamma anjahum, yayin da kuma ya tseratar da su. Allah fa ba wai ya tseratar da su saboda magiyan su ba ne, a ai shi ya san da su koma, amma saboda me? Ya tabbatar musu da halakar su. Falamma anjahum, yayin da ya tsartar da su, idahum yabghuna fil ardi, sai ga su kuma suna barna a ban kasa, bi ghairil haqq, ba tare da wani hujja ko gaskiya ba.
Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna ma baghyukum ala anfusikum. Wallahi barnan da kuke nan sakamakon sa akan ku zai koma. Sakamakon wannan barna wallahi akan ku zai koma. Mata alhayatid dunya, iyaka daɗin rayuwar duniya za ku jin ɗan lokaci. Thumma ilaina marji'ukum, bayan kun gama jin daɗin rayuwar duniya kuma sai a dawo da ku zuwa wajen mu. Ai ko wajen Allah zai koma. Fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, mu ba ku labarin duk abin da kuke aikatawa. Wannan rana ce fa ranar da ya kamata ka ji tsoro, ka bar yin ƙarya, ka bar yin ƙarya, ka bar yin ƙage, ka bar yin sharri. Abin takaici, babban malami yanzu yana faɗi abin da ba haka ba a watan Ramadan. Mu fa muna nan lokacin da ka yi maganganun nan, muna fa majalisinka. Wallahi kai ta maganganun nan. Akwai wani ɗan uwa, ka fara maganganun nan tun wani ɗan uwa da muke tare da shi yana ATBU, wani lokaci yakan zo, wata waƙiya ta faru aka kama shi a wajen jami'an tsaro, suka je suka masa azaba har rayuwarsa ta salwanta. Ka fito ka yi maganganu, to tun daga nan dai ka fara wannan maganganu, kana nuna cewa 'yan siyasa kaza, 'yan siyasa kaza. Wallahi abin da ya ban takaici ba kuma sai na jina cewa ko wai shi bai ma san da haka, wai a kawo masa, wai kana da shi. Na ji ne a gidan rediyo, sai kuma wani sake gaya mu wai ko aiki ne.
Editing.
Editing ne, wai editing ne, ko hala editing akai. Kuma na rantse da Allah shi ya san ba editing akai ba, ya san muryarsa ce, ya san shi ya faɗa, wallahi azum ya san shi ya faɗa. Kuma irin wannan zana magana sai a je sai ga yan koroji suna ta zage-zage. Irin wannan abun ne muke cewa mu ba ma so Allah ya bashi, saboda kamar yana so ya nuna ma Allah yana wayo ma Allah ne. Yanzu yana neman yardan wasu ne, yana neman yardan wasu ne. Kuma irda'un nasi ghayatul la tudraku, neman yardan mutane abu ne da ba a taba samu. In ya tabbata yadda ake jingina ma Imam Shafi'i, Imam Shafi'i shi ya faɗi cewa wallahi kada kai abu dan ka nemi yardan mutane, ba za ka taɓa samun yardan mutane ba. Akwai wani mai hikima, Shehu Juha, ana ce masa Shehu Jaha, ya saboda ya tabbatar da wannan maganar yake so ya koya ma almajiransa su fahimci cewa neman yardar mutane ba abu ne mai samuwa ba. Sai ya ba su labarin wani bawan Allah mai jaki da ɗansa. Bawan Allah ne yake ma ɗansa, zan koya maka rayuwar duniya, ka fahimci cewa ba za ka iya gamsar da mutane ba, kai dai in za ka yi abin kai don Allah. Ya ce fito da jaki, yaron sai fito da jaki. Ya ce to yanzu a karan farko, tun da ni ne babba, ni ne mahaifinka, zan hau jakin nan, kai kuma ka dinga jagoranta kana jan jakin. Ya ce duk inda muka zo ka saurara ka ji me mutane za su ci. Yaro ya fito da jaki, ya mai sirdi, baba ya hau kan jaki. Suna tafiya, suna tafiya, suna zuwa wani ƙauye. Kawai sai mutanen ƙauye suka ce kaga irin yaran nan marasa tausayi, marasa imani, ai tsohon nan, kaga tsirin tsofin nan, ka duba tsofai tsofai da shi yanzu yana ta wahalar da yaro, shi ya hau jaki ɗaram ya ɗale, amma ya bar yaro sai tafiya da kafa yake yi. Ka irin wannan tsofin kaza kaza. Bayan sun wuce gari ya ce ma yaro, ka ji abin da suka faɗa? Ya ce to yanzu kai ka hau, ni na sauka. Baba ya sauka, yaro ya hau jaki, suna tafiya, suna tafiya, suka zo wani wajen. Sai mutane suna cewa kaga irin yaran nan marasa tausayin iyaye. Yanzu ka duba ya bar tsoho yana tafiya da kafa, shi ya hau jaki, ina ma ya bar tsohon ya hau shi ya ja jakin nan. Ko ba abin da ya faru kenan a farko. Bayan sun wuce ya ce kaji, ya ce to yanzu abin da za a yi, duka mu hau jakin, tun da ni na hau kai kana ƙasa an yi magana, kai ka hau ni ina ƙasa an yi magana, to duk mu hau. Suna hawa suna zuwa wani gari aka ce kaga azzalumai marasa tausayi, sun hau jaki ko tausayi babu, Maimakon ɗaya ya sauka ya bar ma ɗaya, in ya gaji ɗaya. Ba duk haka aka yi ba a baya? Bayan sun wuce ce kaje ce ya ce to mu yi na ƙarshe. Da ni da kai duk mu sauka mu kaɗa jakin. Suna zuwa kuma ka ce wawaye. Ƙauyawa, an yi abu don a hau, ina ma ko ɗaya daga cikinsu ya ko kuma dukansu su hau, amma sun bar jaki na tafiya. Kaga ba za ka taɓa samun yardan mutane ba. Jiya nan muka yi addu'a ma ɗan uwanmu, abokin karantarwa kuma ƙaninmu, Malam Jamil. Muka ce Allah ya bashi mafita. Wani kawai ya je yana magana cewa ai kana yi ne saboda almajiransa, saboda su yarda da kai. Su ba san cewa ni ɗin nan dan yi rantsuwan da baka fara, na rantse da Allah na fi son Malam Jamil akan da suke son sa. Su ne ba sani ba wallahi. Wallahi alazim. Amma wannan maganar ina faɗa ne saboda ni fa yaƙini na fa ya zarta nasu. Ni fa na san akwai ran da za mu tsaya a gaban Allah. Allah yaƙina ya fi na waɗannan masu magana. To ni in dai har sai na, ai na kawo misali, ni in dai har zan yi abu ran kai kai da ni, wallahi ba na yi. Wallahi alazim ba zan yi ba. Ai lokacin da aka samu wannan waƙiya ta farko, ai na kama hanya zan je. Wani ya ce, ya ban ganka ba? Ga su wani, su wani, su wani, ce wai, na ce, a me yasa ya ka ganni? Wai saboda in ba ganka ba na ɗauka cewa kaza kaza mutane. Na ce, o, dan mutane kake so in je? Na ce, to ba na fasa, ya ne kwana. Sai na dawo. To ni ba zan yi abu dan ka yadda da ni ba. Yaddan Allah nan shi kaɗai nake nema. Da haka ba zan zo ma ƙarya wai dan kai ka so ni ko ba abin da zaka bani in dai Allah bai bani ba. Ba abin da zaka hana ni idan Allah ya bani. Kuma ban taɓa gaba da wani ba wanda yake mai karantarwa in dai ba wa mushriki ba ne ko ɗan bid'a mukaffira bace. Bid'an ka ko bid'a kake in ba mukaffira bace, burina shine ka batta ka zo mu tafi tare. Ba zan taɓa gaba da kai ba. Ni wannan ƙa'ida ta kenan. Ba kuma lalle a ce ina kan daidai ba, zan iya zama kan kuskure. To balantana kuma wanda ba bid'ar ma yake yi ba, bal yana karantar da tauhidi ne da aqida. Saɓani ne kuma a saɓani an samu har gidan annabi, har fadan annabi an samu. Sai dai kawai da yake rashin ilimi da son zuciya yake ɗiban su. Ai in aka samu saɓanin irin wannan, mafi alheri yadda ya tabbata a sunna shine ya ja bakin kai shi kawai. Wasu da aka zo aka ana yaƙi tsakanin Sayyidatu Aisha alaiha salam radiyallahu anha amin da kuma Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ba karya takuban suka yi ba, suka ce ba za su shiga yaƙin ba. Su ba suka fi alheri da wanda suka yaƙin ko kuma su suka fi alheri wanda ba su shiga yaƙin ba. Haka yaƙin da aka yi Sayyidina Ali da Muawiya, wanda suka karya takuban su ba shiga ba, su suka fi alheri. Annabi sallama ya faɗa, idan aka ce maka masifa tana kaza, idan ka leƙa to sai ta sha ka ciki. Faman tasharrafa laha tastashrifuhu. Idan ka ce zaka daga leƙa ka leƙo ta, to sai ta shafe ka. Haka alheri ko ka za bakin kai shiru in ba za ka yi addu'a alheri. Amma sai ka ji kaza kaza kaza. Wallahi alazim, na yi rantsuwa da zatin Allah, in duk Bauchi ko duk duniya za su ce to wai ni ina hasada da wani ko ina waye, wai ina yi abu kaza ka yadda da ni, in na yi Allah ya tsine wala ba dan yi ba. Ha ba kai ɗinwa kuma kai ɗinwa yardan mutane da yardan mutane ne. Yanzu yau masallacin nan Allah zai tara masa jama'an da ya tara masa, ya nemi yardan mutane. In ka taɓa kowa sai ka ji ce eh wallahi yana faɗan gaskiya amma bai da mu'amala, shi ya saba da kowa, kuma duk ya saba da kowa, kuma kowan dole sai ya je mai sallah, saboda don Allah yake yi. Kawai ka nemi yardan Allah. Ni ba zan taɓa wallahi abin da na yi saboda soyayyar Malam Jamilu da kuma zafin abin da aka masa ne. Amma waɗannan 'yan hayaniyan ba na fata Allah ya shirye su, don ba na taɓa yafe musu ba ne. Ba na Allah ba na fata Allah ya shirye su. Su je su yi ta yi cewa hasadan su yi waye. Za mu je gaban wanda ka isa kai kusuma a gaban sai kai ka fi sanin abin da ke cikin damiri na, ba ka fi sani ba. Haka ina son sa, ina ƙaunansa, kuma ba zan taɓa barin sa Malam Jamilu ba. Amma kuma ba yanda za ku hana saɓani ya faru. Ƙarya kuke wallahi. Ka je kai ta faɗa. In ta maka Bi ma'ana ka je ka kama karatu, in bata maka ba ka je ka riƙe jahilcinka. Mu dai ba mu fara karatu ma, yanzu za mu fara. Kai ka je kai ta riƙewa, kana ta zaman ka, a zuwa ce karanta Fatiha baka iya ba, haya Islam wannan baka yi ba, ka zo kana ta hauka, kana ta shirme, kana ta ɓata ma kanka lokaci, awa 24 har sau 24 ya wuce maka baka san hadisi 10 ba, ka je kana ta hayaniya, je kai ta yi. Da haka ƙarya haramun ne, neman yardan mutane haramun. Wannan ɗan siyasa da yanzu siyasa ya koma, wallahi malami ne Allah ya bashi sani, amma wallahi yanzu siyasa nan tana so ta halakar da shi. Ka zo kana faɗin abin da kai ka san ba haka ba ne, kai ka san ba haka ba ne. Kuma abubuwan nan fa wasu ni fa a gabana, wallahi a cikin masallacin yanzu ba maki akwai wanda suke tunawa. A daidai ƙofar falon da akwai ran da ya zo ya samu malam ana zaune, wallahi kusan da hayaniya aka bar wajen. Malam yana gaya masa gaskiya, yana gaya masa gaskiya. Ni a gabana aka yi, ba wai a wani guri ba. Haka nan muna ɗaukan katagensa lokacin da malam ke bayani duk abubuwan da malam ya faɗin nan, wallahi al'azim ni da yawansu wallahi ni shaida ne wallahi. Amma a lokacin ana ce masa mahasadi, to yanzu gashi abubuwan da yake faɗan sai fitowa suke yi, sai fitowa suke yi. Malamin da zai nemi yardan mutane don neman mulki, ka ji tsoronsa, ka ji tsoronsa. Mulkin nan cewa annabi wanda ya nema kada a bashi, kuma duk nema suke yi, nema suke yi. Kada wani ya fito ya maka wani boge wai mutane su suke so kaza. Wallahi ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Ko mutane suna so, eh, akwai wanda suke so, amma wallahi azim sai sun tabbatar kana da sha'awa kafin, sai sun tabbatar kana da sha'awa. Da kawai a ji tsoron Allah, a tsaya a faɗi gaskiya, ka zama mai gaskiya kawai. Kada ka damu da zagin wani, ya je ya ta zagin sa ila yawmut tanadi, ya je ya faɗa abin da zai faɗa. Kai kana rayuwanka, ka yi baccinka, ka kwanta, ka tashi, ko ka bashi da riko da yake da shi a cikin zuciyarsa game da kai, ya je ta fama da wannan cutar, kai kuma ka je ka ta hidimar gabanka. Ta haka ba sai ka yi ƙarya ba, kawai ka tsaya ka bi abin da ake so. Kada ka zo kana wani abubuwa na makirci na wasu waye. Allah ya maka ni'ima kuma ka zo ka kafirce. Ina faɗa, ina nanatawa, matsayin farko da Allah ya baka, kawai kana zaune ne Allah ya ce a kira ka a baka. Ba wani ɗan ɗariƙa da ya je ya shiga layi ya zaɓe ka aka baka matsayinka na farko. Haka nan matsayi na biyu, babu wani ɗan ɗariƙa da ya shiga layi ya je zaɓe ka. To abin da kake nema na ukun nan, wanda ya baka na farko da na biyu ai bai mutu ba, kuma ai ba zai mutu ba. To ka nema a zan sama na kawai baka. Kada ka nemi, ai ba cewa aka yi wai sai ka fito ka ce in na hau zan cutar da wani wani. Hatta Kirista ba da ka cutar da shi ba, hatta Kirista an yadda ka masa adalci ne. Shi yasa Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Ba a daka zagi ba ma, zagi ma na Kirista haramun ne, ballantana musulmi. Ba ce muke wai in ka hau gwamna wai ka takura ma yan dariƙa ba, wallahi ba ma buƙata. Amma ka tsaya akan gaskiya, Allah ya baka bisa gaskiya, su san matsayinka, kai Ahlus sunna ne kawai, ba wani ɓoye ɓoye, kai Ahlus sunna ne. In ka hau kuma sunnan nan zaka ci gaba da aiki da ita. Ko a gwamnatance ana ayyuka wanda ba na musulunci ba, wannan Allah zai duba niyyarka, in ya ga dama ya maka gafara, in ya ga dama ya kama ka. Amma kai kai practicing sunnanka, ka bar ɗan ɗariƙa ya ɗariƙancinsa. La ikraha fi din, ba ce wai dole sai ka sa kowa ya zama ahli sunna a Bauchi ba, ko a Gombe, ko a Kaduna, ko a Kano ba, ba ruwanka da wannan. Lasta alaihim bi musaitir, ba ce dalle ka tsaya kan sai kowa ya canza abin sai ya dawo naka ba. Kai wa'azi, in Allah baka gwamna ka zo kai wa'azi, to ina kiran ku zuwa ga sunna, saboda sunnan nan ita ce rabonmu, annabi ya zo mana da ita, kaza kaza. Amma ba na ce dole ba, wanda ya maulidin sa yayi, in kun gayyace ni zuwa maulidi in tura mataimaki na ko wani ya je, shikenan, period. In an nemi taimako a baitul malin gwamnatin da suna da haƙƙi a ɗauka a ba su, mu ba ce kada a ba su ba. Amma kai kada ka yi bid'a, kuma kada ka ce wai za ka nemi yardar su. Neman yardar su da kake da wasu maganganun da kake faɗa wanda ba haka ba, shi yasa ni a ƙashin kaina, ba ƙashin kowa ba, in dai akan wannan wai sai ka nemi yardar mutane, kada Allah ya bashi. Amma ba ni fa wannan ra'ayina ne. Da lokaci tas.